Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya taimaki malam, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce, menene gaskiyar cewa idan mutum 40 suka sallaci gawa za a yi mata rahama? Eh, haka ne, in dai musulmi ne, sannan kuma waɗanda suka yi sallar da sharaɗi mutum 40 ɗin duka su zama ba sa shirka. Ba sa shirka. Kaga suna buƙatar su san mecece ma shirkar, kuma ya zama sun guje ta. To wannan kam alkawari ne Annabi sallallahu alaihi ya yi, duk musulmin da mutum 40 wanda ba sa shirka a matsayinsa na musulmi suka yi mai sallah, suka roƙa masa ceto da gafara, to Allah ya bashi. Na fata an gane. Da haka ka'idar shine shi mutum ya zama musulmi ne, sannan wanda suka yi masa sallar kuma sun masu zama musulmai ne, kuma su zama ba sa shirka. Tambaya ta biyu ce, sannan shin wai mumini da fajiri da kafiri idan suka mutu ranar Juma'a za su samu rahama? A haba haba Alaji, akwai abubuwan da ya kamata mutane su rinka ganewa. Komai fa sharaɗinsa sai da imani, komai fa sharaɗinsa sai da musulunci. Haba, da yawan arna suna mutuwa ranar Juma'a, shikenan duk ruwa ta sha? Da yawan arna suna mutuwa a wajen haihuwa, wanda manzala ya ce mace in ta mutu a wajen haihuwa ta yi shahada. Shin haddasa Ngozi? A'a, ai su wannan azabar ma duniya aka fara ɗanɗana musu kansu je su tarar da babbar. An gane ko? Da haka ana nufin mace in musulma ce. Duk wanda ya mutu a cikin ruwa, algariku kenan, ya yi shahada ko? Fir'auna ina ya mutu? A shi kenan shahidi ne kenan? Kaga ai sai da sharaɗin musulunci, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai wanda ya shaida da gaskiya kuma ya san gaskiyar. Shahida bil haqqi, haqqi a nan suka ce shine kalimatu shahada. Da haka duk alkawarin da Allah ya yi da alkawarin da manzo Allah ya yi na samun shahada, na samun rahama, duk ya keɓanta ne gawa musulmai, musulmai. Da haka arni in ya mutu Juma'a ma oho, in ya mutu Laraba ma oho, in ya mutu Litinin ma oho. Musulmi in dai musulmin ƙwarai ne, ko ba Juma'a ya mutu ba, ɗan aljanna ne. Amma fa'idar mutuwar Juma'an shine ba za a yi masa tambayar kabari ba. Ita mutuwar Juma'a in mutum ya yi ta a matsayinsa na musulmi, to ya tsallake siraɗi na farko na fargaban mutuwa, shine tambayar kabari. Da haka shi direct ticket za a bashi kawai na ya kwanta ya huta ya jira tashin alkiyama. Da haka ya tsallake gadar farko, ko ranar Juma'a ko daren Juma'a. Daren Juma'a shine ranar Alhamis bayan magriba. To daga nan har a wayi gari Juma'a kuma har rana ta faɗi, duk wannan bananzar tana aiki a wannan lokacin ga musulmai. Na fata an gane. Da yawan sahabbai ai ba ranar Juma'a suka mutu ba, amma rashin mutuwarsu Juma'a bai cutar da su da komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi shi kansa ba Juma'a ya rasu ba, Litinin ya rasu. Litinin aka haife shi, Litinin aka fara masa wahayi, Litinin aka yi masa Isra'i da Mi'raji. Inda Annabi Bahaushe ne ya tabbata ɗan liti, ko ba haka ba? Amma da tunda ba Bahaushe ba ne, su Laraba ba su da wannan al'adar ta sa sunan rana. Dan Bahaushe a wajensa duk wanda rana ta maimaitu gare shi irin wannan, ai ya tabbata ɗan liti. Kaga yanzu in haihuwarka kawai za a yi Litinin a ce maka ɗan liti. Haihuwarka za a yi kawai ran lokacin aikin haji a ce da kai me Alhaji ko baita. Da kaji an ce baita ana nufin Alhaji Baitallahi, taƙaice sunan ne. Na fata an gane. Da an haife ta Juma'a ta zama me Jummai ko Jummalo ko Jummala. In namiji ne ya zama me ɗan Jummai, ko ba haka ba, ko ɗan Juma. To kaga dai da ire-iren wannan mu a al'adarmu muna da wannan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Litinin Allah ya tara masa komai a cikin ta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya kara malam lafiya, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya.
Ya ce malam, waɗanda suka je haƙa kabari galibi ba da su ake raka gawa ba, shin su ma za su shiga cikin masu wannan ladan na masu ƙiraɗi? Eh, masu haƙan kabari za su samu ladan ƙiraɗi ɗaya na raka gawa. Ƙiraɗin da za su rasa shine na me? Na sallah. Tunda galibi mu muna yin sallah ne a gari sai kuma mu tafi makabarta. Wasu za ka samu har sallan ma a can makabarta ake zuwa, a gefen makabarta akwai filin sallah, sai a sallaci gawa sai a shigo da ita na. Ina fata an gane. Abin da yasa na ce masu hakan kabari za su samu ladan ƙiraɗi, ai su da su aka raka gawa. Ai rakiyar gawa ba sharaɗi ba ne sai ta riga ka tafiya ka bi ta a baya, a'a, ko ka riga ta tafiya ko ta riga ka tafiya, ko ku tafi tare, ko ka zama a gabanta tana biyo ka a baya, ko ka zama daidai da ita, ko ta zama a gabanka kana binta, duk sunansa ka yi me? Ka raka ta, da kai aka kai ta makwanci. Da haka za su samu ƙiraɗi ɗaya. Ƙiraɗi ɗaya ne ba mu da dalilin da za mu tabbatar musu da shi, domin sharaɗinsa sai an yi sallah, su kuma ba su yi ba. Amma ƙiraɗi na biyu na rakiya sun same shi, domin da su aka kai ta gawa, aka kai ta, balma su ne jigon kai ta, dan su suka je suka share mata fage kafin ta taho. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya kare ka daga dukkan shari. Allah ya kare mu baki ɗaya, ya kare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta malam, menene halaccin yin wasan ludo, asalin wasan da kuma hukuncinsa a addini? Wasan ludo tun a zamanin annabi da ma kafin bayyana annabi da ana yi, amma ba dole ba ne ya zama ludo irin namu ne yanzu 100%. Amma dai wasa ne wanda ya yi kama da irin wanda a asali ana yi, domin da ai ludan babu shi ƙerarre irin wanda ake da shi yanzu da 'ya'ya a buga a zanawa ake a ƙasa, har aka zo ana yin sa, har aka zo ya ci gaba ya kawo yadda yake a yanzu. Larabawa suna ce da shi shataranj ko su ce narjas, an gane ko? Duk sunaye ne na makamantan ire-iren wannan wasannin, ko lido ko ka ce abin nan, menene ɗayan makamancin lido? Wannan dara da Hausa ne, lido kuma da Turanci ne ko? Da Larabci shataranji. Akwai wani suna na wani wasan makamancin lido, drought. Drought. Drought shi yafi kama da me? Lido. Duk wasa dai wanda ake ɗora 'ya'yan akan wani ɗan katako ko wani abu ana watsawa ko makamancin haka. To abinda malamai suka yi wa wannan wasa hukunci da shi shine, in dai ba za a sa kuɗi ba to ba caca bane, ba caca bane. To amma ɓata lokaci ne. Shi yasa Imamu Malik ya ce makaruhi ne, dan da ka yi lido gwanda ka yi me? Wanda a'a, ba gwanda ka yi bacci ba. Da ka yi lido ba gwanda ka zauna ka yi lazumi ba, ka yi zikiri, gwanda ka zauna ka karanta shafi ɗaya na Ƙur'ani. To amma galibi zuciya ba za ta iya haka ba. Shi ɗan adam rai ne dangin goro, taɓa kiɗi ne taɓa karatu. Da haka Imamu Malik bai ce haramun ba. Malamai suka ce sai dai zai iya zama haramun in ana sallah mutane suna yi, in zai haifar da gaba, in zai sa musulmi ya so arni. To waɗannan abubuwan da zai jayi zuwa gare su, su suka haramta shi, amma ba wai asalinsa ba. Kamar yadda mun sha magana akan ƙwallon ƙafa ko? Kaga da ba a san ake kushe daga ƙwallon ƙafa, iyayenmu muna yara ce ake kan Sayyidina Husaini ne aka yanke aka yi ƙwallo da shi ko? Kun buga kan ɗan jikan annabi. To yanzu tafiya ta yi tafiya, ilimi ya zo, duk wannan jita-jitan ba zai yiwu ba. Kuma yanzu zamani ne na ilimi, duk abin da ka faɗa za a ce kawo hujja da dalili. A ina ne aka sare jikan kan jikan annabin kuma aka buga ƙwallon? Waye golan? Waye coach ɗin? Waye rafari ɗin? Kaga duk sai an kama ka, sai ƙaryar ka ta sha ƙarya. To da haka abin da malamai suke cewa shine, shi ɗan adam duk yadda za ka yi da shi ba za ka raba shi da nishaɗi da jin daɗi ba. Kuskure ne ma ka ce wai ɗan adam ba zai yi nishaɗi ba, ɗan adam ba zai yi dariya ya yi raha ba. A'a, manzo Allah yana nishaɗi da iyalansa, ya nishaɗi da sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam. Ɗan adam ba mala'ika bane. To amma abin da ake cewa shine kada garin nishaɗi kuma ka shiga saɓan Allah. Ƙwallo ba laifi ba ce, musamman ma idan mutum ya kiyaye ƙa'idojinta, bal ma a wani lokaci sai ta iya zamowa ibada.
Idan ka ɗauke ta a matsayin motsa jiki don ka samu lafiyar da zaka bauta Allah, ta zama ibada. Ya zama ba za a rinka sallah kai kuma kana wajen ƙwallo ba, ya zama ba za ka yi ta da gajeren wando ba, ya zama ba za a sa kuɗi ba, ya zama ba za ta haifar da gaba ba, ya zama ba za ta sa musulmi ya so arne ba, ba za ta sa musulmi ya ƙi ɗan uwansa musulmi ba. To me laifinta? Babu, babu. Na fata an gane. To da haka duk ire-iren waɗannan wasannin hukuncin su kenan. Wani lokaci mutum zai yi karatun ƙur'anin, ya yi karatun ƙur'anin, ya yi karatun ƙur'anin, tunda ba mala'ika ba ne dole zai ji ya suke. To kuma sai ya zo ya ɗan yi wasa, ya ɗan yi raha, ko ba haka ba? To in ma kai wannan, in ka tashi dawowa karatun sai ka fi dawowa da me? Da nishaɗi. Shine a ƙa'ida ta education dole ne a makarantu ya zama akwai me? PE, PE. Yara su fita su ɗan yi wasa, su ɗan yi raha, sai su dawo, to ilimin ya fi shiga. Amma yanzu ka kulla mutum ka ce ya ta karatu, ya ta karatu har gobe, alhuda huda ne shi? Ai ba zai yiwu ba. Muna yara duk lokaci irin yanzu, kuma na san har yanzu abin yana faruwa, duk lokaci irin yanzu makarantun islamiyya sun fi cika. Saboda me? Saboda maulidi. Saboda ai shi yaro ba ruwansa, ka zo kana wani zancen maulidi bid'a maulidi, shi yaro ba wannan ce a gabansa ba, shi kawai zai ji za a yi wasa, za a yi raha, za a shirya wasan kwaikwayo, zai ci kaza, za a yi masa sabuwar riga. Da haka yaron ka ba zai taɓa fahimtar ka da wani zancen bid'a ba, bar shi sai ya girma, a nan ne zai gane wani bid'a ba bid'a ba. Amma mu nan duk mun je makarantu saboda maulidi in lokaci yayi, kuma mu mun je ne a matsayin PE, mu PE muka ɗauke shi. Wallahi su ma da sun ɗauke shi PE, ko ba haka ba, da ba wani wanda zai tanka musu, ba wani wanda zai tanka musu. Amma matsalar su ba su ɗauki maulidi PE ba ne ba, PE ne kamar kowane PE, kawai a Rawaha, ko ba haka ba? Debate ne kamar kowane debate. Ku haɗa wa yaran ku debate, ku zo ku haɗa su su wasa ƙwaƙwalwa, wanda ya ci ko ya wani bajinta a yi masa kyauta. Kuma wannan ba sai sau ɗaya a shekara ba, amma sai kun makale da cewa suna wani murna haihuwa annabi. Kaga wannan shi kuka jawo kanku. Saboda yanzu bari in gaya maka, ba kowace makarantar islamiyya da ake maulidi ba ne malaman ma suka yarda da maulidin. Wasu abin da suke kallo, in suka ce ba za a yi maulidin ba, yaran guduwa za su yi, guduwa za su yi. To amma sun kasa su yi dabara su fito da wasu abubuwa na nishaɗi na wasa. Saboda shi yaro ba za ka raba shi da wasa ba, kai ba yaro ba, babba ma, babba ma ba za ka raba shi da wasa ba. Ai mutum ba mala'ika ba ne ba. Shi yasa a yau makarantun da ba na musulmi ba suka kwashe mana kwastomomin yara da iyayen yara, saboda suna da abubuwa na wasanni. Yanzu a ƙarshen mako za a sa sport dress wears, za a sa kayan wasa a ƙarshen mako. To shi yaro wannan ƙwamban da zai fito yana yi a unguwa, yanzu ba kwa ganin ga yara nan 'yan ƙanana duk sun zama 'yan agaji a unguwa? Saboda shi wannan, kai kana yaro ba kai ta kuka sai maka kayan sojoji ba, to kuma sai ka ci da rabansu, su ma sai musu kayan sojoji. In ka girma kai ma ka gane iska ce, duniya ta buge ka. Eh, duniya ta buge ka, ko ba haka ba? Masara ta ɗauke hankalinka, za ka dawo ciki. Amma yanzu su ba ruwansu da masara. Yanzu yaran nan duk kowa ya je gida ba wanda uwarsa za ta ce ina ce fa ne, kuma dole ya ce ta kawo tuwo, kuma dole ta bashi. Kai ka isa baka kai ce fa ne baka je ka ce ina tuwo? To ka gani wannan ya ɗauke hankalinka. To wannan shine da haka mu rinƙa wa yaran mu uzuri da ire-iren waɗannan abubuwan da kuma dukkanin sauran waɗanda su suke da damar su yi irin wannan. Yanzu me yasa zaka ga 'ya'yan Turawa da 'ya'yan Laraba sun fi 'ya'yan mu kaifin ƙwaƙwalwa? Wallahi ba ƙwaƙwalwa ce ta asali suka fi yaran mu ba, damammakin koyo da koyarwa shi suka fi yaran mu. Yanzu 'ya'yan Afirka in ka kai su Turai ko ka kai su ƙasashen Larabawa, fin 'ya'yan can suke yi. Saboda me? Saboda asali muna da kwakwalwar naturally, amma ba mu samu weather, an gane ko, da opportunities da za mu amfani da kwakwalwar ba. Yaro a can za a ɗauke shi a sai masa game, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Amma kai yaron ka sai dai je tsunto tsohuwar taya a titi, ita ce game ɗinsa. Ita ma ku zo gida ku yi ta magu da shi, ya zo ya aje ta, kace kai fitan mun da tayan nan. Kai baka siyo mai game ba kuma baka bar shi da tayarsa ba. So kake yanzu dole sai ya riƙe carbi, shi kai ne? Shi bai kai lokacin riƙe carbi ba, zai zo lokacin da zai riƙe, amma a tafi sannu sannu. Da haka mu mun gode Allah, wallahi lokacin da muka tashi ba dai wasu shekaru ne da mu da yawa ba, a garin Kano kwana muke muna wasa a cikin gari, mu shiga nan yan sanda an saka zo da daddare patrol a unguwanmu, Sai dai kawai su tsaya mai hira, in sun so su tsokane mu su mana wu, mu kuma mu shiga lungu mu we su wuce, ba wani ba. Amma yanzu dan sanda ya ga yaro dan ƙarami da mai shekara 6 7 ƙarfe 2 dare, ba sai dai kukin dan bindigar sa ba ya shirya. Yaran yanzu duk abin tausayi ne wallahi. An cinye musu dama ta jin daɗi, an cinye musu dama na wasa, dama na nishaɗi. A lokacin nan duk garin Kano tarwai wuta, transformer za ta yi minti 10 tana wuta da baram, amma ƙasa da awa ɗaya za ka ga 'yan NEPA sun zo sun gyara mana ita. Amma yanzu kuka yadda transformer ku ta buga, to ku kiyayi kanku, wallahi ku kiyayi kanku. In ba a yi wasa ba sai an yi shugaban ƙasa uku ba su gyara muku ita. To kaga duk yaran mu ba su mori wannan ba, sai mu tausaya musu. Da haka da wannan nake ba da shawarwari ga makarantunmu, musamman makarantun da suke masallatai na Ahlus sunna. Su ne yanzu ake sa ran da za su dawo da me nishaɗi da rayuwa mai kyau da washewar kwakwale. To amma da yawan waɗansu sai suke ɗauka makaranta in ta masallaci ce sai dai kullum ai ta zikiri, kullum ai ta karatun Ƙur'ani. Ba zai yiwu ba haka. Dole ne a samu ranar da za a zo a yi wa yara nishaɗi, a sa musu gasa ta wasa, iyayensu su zo su ga bajinta 'ya'yansu, su ma su ji daɗi. Kar ka yadda da cewa dan makaranta ta masallaci ce. Manzo Allah a masallacinsa ake zuwa a yi masa wasan sallah, a yi kiɗa, a yi kariya da takobi. Na matarsa Aisha ta fito ta dafa shi ta kalla, a masallaci ake wannan. Hassan ibn Sabit a masallaci yake waƙa ta nishaɗi da annaba a ciki. Zamanin Umar ya zo zai yi waƙa sa, Umar ya harare shi ya ce, "Oho, kai ta yi, na yi a gaban wanda ya fi ka imani ma." Amma yanzu da makaranta ta masallaci ce za a zo a yi speech and prize giving day, a ɗan sawa yara kiɗan 'yan makaranta karmi wasa, 'yan makaranta ku yi azama. Wani sai ce, "Kaga makaranta masallaci, a masallaci ake kiɗa." A coci ana yi kuma ka kai ɗanka, saboda mun masallaci ne ka raina mu? Me ya laifin mu? Mu ba mutane ba ne? Ka kawo mana hujja da ta ce abin haramun ne sai mu daina. Amma ba ka zo ka ce dan a masallaci ba ne. Irin abin da ake wa malam, kai fa malam ne, yo malam ba mutum ba ne? Da haka wannan gidajen tunani ne ƙwarai, a daina shi, a daina shi. Addinin musulunci addini ne da rayuwa, addini ne wayayyen addini, ba gidajen addini ba. An gane ko? Rashin amfani da wayewa ta ilimi a masallatanmu yasa yau coci suka danne mu. Shugabanninmu da suka raina masallatai yasa yau sun fi girmama cocina sama da masallatai. Ina faɗar wannan saboda takaici kuma dan a daina. In lokacin siyasa ta yi, za ku ga Muhammadu da wane da wane 'yan takararmu za su je coci su cire hula su nemi albarka, amma ba za ka zan su a masallaci ba. Sun raina masallaci, ba za su zo masallaci wajen limamai su nemi albarka ba. Ƙololuwar abin da liman za su yi masa, in sun ga dama su jefe ka da kujerar umara, suna ganin sun biya. Amma coci ba su isa ba, agreement suke zuwa su sa hannu a rubuta musu sharaɗin za mu ba ku ƙuri'a sai in za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza, kuma su yi alkawari su sa hannu. In suka saba, in shekara ta kewayo, coci ba za su zaɓe su ba, ba su zaɓe su ba. To in ɓera da sata, daddawa da wari, malamanmu ba sa gaya musu irin wannan su gane cewa a addinin musulunci ma akwai wannan, bal ma addinin musulunci shi ya zo da wannan. A matsayinka na limamin masallaci, duk ɗan takarar da yake sallah a masallacinka ya zo neman albarkarka, gaya masa damuwar al'ummarka. Ka gaya masa cewa a masallacinmu muna da talakawa, muna da wanda suka gama digiri suna buƙatar aiki, in an samo damammakin aiki a kawo mana masallaci. Kiristoci daga coci cocinsu ake samun musu aiki. Amma mu sai mu ta godo da 'yan siyasa, mu ta godo da shugabanninmu, ba za su saurare mu ba, ba za su kula mu ba, saboda sun raina mu. Kuma wasu mu su suka ja mana irin wannan rainin, su suka ja mana irin wannan rainin. In ba su yi muku ba, in zaɓe ya zo, limaman ku kada su yadda, kada su damu da kujerar umara da suke ba su. Umara dole ce? In kai sallah a masallacin Rijiyar Lemo sai Allah ya ki karɓa sai ka je Maka? Zai karɓa. In ka kyautata niyya, sai mutum ya je haji ya yi sallah a jefe shi da kayansa, kai sallah a lungun ku Allah ya karɓa maka. Wannan shine abin da Allah yake buƙata. Mu waye. Dan ina liman ban je umara ba, me laifina? Me na ragu da shi? Ba abin da na ragu da shi. Amma in kwata wa al'umma ta yanci, in nuna na san yanci na, to wannan shine irin rayuwar da muke buƙata a Najeriya.
Kuma masu mulki irin masu wannan kishin muke buƙata a Najeriya, waɗanda kawai ko duk abin da suka rarumo al'ummarsu, duk abin da suka rarumo al'ummarsu, ba mahandama ba. In ma za ka handami wani abin, to ka tuna da 'yan baya. Kuma shi yasa sau da dama mulkin siyasa yana da rana, ranarsa ko ba komai in baka yi nagari ba a canja ka. To amma al'ummarmu ba su gano wannan ba, ba su gano wannan ba. Sai ka ga mutane suna ta mulkin siyasa kamar mulkin gargajiya. Muna magana da wani ɗan siyasa, ina gaya masa illolin siyasa, ya ce a'a malam, duk wannan illolin siyasar da kake faɗa gaske ne, amma ba dan siyasa ba da ɗan talaka ba zai mulki ba. Saboda inda a mulkin gargajiya na sarauta aka taho, in kai fa ba royal family ba ne baka isa kai mulki ba. To amma siyasa ce take mai da ba ɗan kowa ba ya zama kowa. Yanzu nan kai da kake raina kanka, in aka yi wata hajijiyar, aka yi wata hajijiyar, sai ka ganka ka zama sanata. In aka yi wata hajijiyar, aka yi wata hajijiyar, sai ka ji ka ɗarab a kujerar gwamna, sai ka ji ka ɗarab a kujerar shugaban ƙasa. To kaga ko ba komai siyasa tana da rana ta wannan. To amma ba ma amfani da ita kuma ta hanyar da ta dace, mu gina ɓangaren mu, mu gina addinin mu, mu gina al'ummar mu, wanda haka ya kamata. Da haka dai ya ƴan uwa, wasan ludo babu wani nassi da yake haramta shi ƙarara. Ƙololuwar hukuncin da malamai suka yi masa, musamman Imam Malik, shine maganar makaruhi ne. Shi ko makaruhi matsayinsa bai kai haramun ba. Kuma ko makaruhin in ya kasance da wasu abubuwa da wasu abubuwa, in baka karatun Qur'ani sai ludo, to kana makaruhi domin kana bata lokacinka. Amma ka yi karatun Qur'anin ka kuma ka samu lokacin ludo dan nishaɗi, bai hana ka sallah ba, bai ma kaza ba, to me laifinka? Babu, babu. Na bata an gane. A yau idan kuna kallon tashoshin Larabawa a ƙasar Saudi Arabia, wanda wannan na sha faɗa sau da dama, wanda ya mu'amala da manyan malamai a duniya zai ga abin ban mamaki. Za ka je ka ga manyan limaman harami da sauransu, a ƙarshen sati an fita bayan gari, a je a yi wanka a ruwa, a yi tsere a doki, a yi wasan takobi, a yi tseren raƙumi, a yi tseren mota, a yi ƙwallon ƙafa. Duk dan in an dawo tilawa ƙwaƙwalwa ta zama fresh, ka ji tilawa tana fita turyan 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 turyan. Amma kai yanzu ka kwana kana tilawa ba wuta, kun yi ta gwagwarmaya da sauro, ya buge ka can ka buge shi ta can, gari ya waye ka fito ba wani kyakkyawan kari kai ba. Haba da Allah, in ba ma dai baiwa irin ta 'yan Afirka ba da Allah ya mana, wata rana ba kawai mutum yana zaune sai dai ka ji shi daram ba kamar transformer ya fashe. Amma dan dai Allah ya mana baiwa ce irin tamu. Da haka dai waɗannan abubuwa ba a haramta su ƙaulan wahidan. Takarda ta ƙarshe mai ita ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya bayan sallama. Alaikum salam, Allah ya ƙare mu baki ɗaya, ya yi wa zuri'a albarka, amin. Allah ya mana albarka da mu da zuri'o'in mu baki ɗaya. Ya ce malam, mahaifiyata ce take fama da faɗuwar gaba, sannan kuma haka nan sai ranta ya rinka ɓaci ba tare da an yi mata komai ba. Dan Allah malam, wace addu'a za ta rinka karantawa domin Allah ya yi mata? Ta rinka yawan hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ɗaya kenan. Na biyu, sainin ne na aljanu. Duk wanda ya san alamomin da aljanu sukan fara nuna hakan su shiga mutum, to akwai irin wannan sa maka fargaba, kawai ka rinka jin gaban ka ras ya faɗi. Sannan kuma ka rinka jin fushi. In mace ce kawai ba wanda ta tsana a duk duniya sai mijinta. Kowa za ka gan shi tana fara'a da shi tiryan tiryan, mijinta ne kaɗai take jin haushi. To wannan jinnul ashiq, aljani masoyi yana so ya soyayya da ita, domin ba zai soyayya da ita ba sai ya ɓata ta da masoyinta na asali. Kamar kai ne, kai ma in kana da budurwa, ai so kake ka su faɗa da ɗaya saurayin ko dan a dawo wajenka gaba ɗaya. To su ma aljanu suna wannan. To sannan yana daga ciki mafarkin tsoro, kawai ta rinka mafarkin tsoro, ko an biyo ta a guje ta sha da ƙyar, ko kuma ta rinka mafarkin kyanwa, ko mafarkin wata dabba dai mai ɗan ba da tsoro, ko ƙadangare. To duk wannan yana daga cikin alamomin aljani zai shiga jikin mutum amma bai shiga ba. Ba irin wannan yanayi kamata ya yi ta riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma ta koma ta kula da addini da gaske, domin daga farkon abin da ke bawa aljani damar ya matso kusa da kai sakaci da addini ne. Kula da sallah, Kula da tauhidi wanda shine ginshiki, kuma yin sallar akan lokaci, sannan yawan jin karatun Qur'ani, sannan in gida akwai hotuna a cire su, in akwai irin layoyin nan na kafi a cire su, an gane ko? Da irin ƙahon ragon nan da ake sa a ƙofar gida duk a cire, don waɗannan kawai jawo aljanu suke yi, ba sa kora su, jawo su suke yi. To sannan kuma in akwai kare a kusa da kai shi ma a kore shi, a nisanta ka da shi, domin shi ma yana jawo aljanu. To sannan kuma ta rinka amfani da abubuwan da aka san a ɗabi'a aljanun ba sa so, domin yanzu ba ta kai ba aljanun su shiga jikinta, ballantana a zo maganar ruƙiya. A'a, ita ma yanzu ƙoƙari za ta yi ta rinka hambara su suna nesa da ita, ta rinka yawan hayaƙin habbatu sauda, tana hayaƙin habbatu sauda a gidanta, a samu man gelu a yayyarfa a gidan, kuma a aje kwalbarsa a buɗe, duk aljanu ba sa so, an gane ko? To sannan akwai hayaƙi hayaƙi irin na aljanu wanda duk tajruba ce yau da gobe ce ta tabbatar da aljanu ba sa son wannan, indai ana yi suna guduwa. Ga sunan a wajen masu Islamic chemist da yawa. Akwai wani jan almuski na siririyar kwalba da za ta same shi duk lokacin da za ta kwanta bacci ta yi alwala ta shafe jikinta da shi, musamman gashin kanta da girarta da kunnuwanta. To insha Allah duk irin waɗannan abubuwan za su sa aljanun za su gudu, dan bata kai matakin da suka shiga jikinta ba a yanzu, ballantana a kai da tana faɗuwa su bige ta. To wannan shi yake kaiwa sai a zo a yi mata ruƙiya, tunda sun riga sun samu damar shiga jikinta. Allah maɗaukin sarki ya bata lafiya. A ƙarshe, kamar yadda kuke gani muna aiki a masallaci, bayan Allah da suke zama a waje yau ba su samu ma wajen zama cikin natsuwa ba, tunda masu aikin sun makara har kusan yamman nan suna aiki. Muna ba da haƙuri game da haka, kuma dama muna ta yunƙurin aikin ya wuce wannan marhalar da zai rinƙa damun mutane a nan a koma sama, ta yadda mu kanmu yaranmu in sun dawo hutun makaranta zai zama ba a takura su ba. Wata baiwa Allah wacce satin can baya na faɗi sunanta, wata mutuniyar Kaduna, Fatima Bintu Labdo, ta turo mana da 2,000. To a wannan karan ranar Juma'a da safe ta turo da 100,000, ta ce a sa mata gudunmawar aikin masallaci. Allah maɗaukin sarki ya saka mata da alheri, Allah ya biya buƙata, Allah ya sa a ɗauka aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.